Kar a ce ba mu kalli wani alheri wanda muke ciki game da wannan kwanaki guda 10 ba.
Gaskiya ne.
Bai kamata mu yi tuya mu manta da albasa ba.
Wannan muhimmin al'amari
To malam, a cikin minti 2, menene kake so ka haskaka game da falala da fa'ida ta waɗannan kwanaki guda 10 zuwa ran sallah a cikin minti 2?
To alhamdulillah, waɗannan kwanuka cikin kwanuka ne masu albarka wanda Allah subhanahu wata'ala ya zaɓa wa al'ummar musulmi, har ma ya rantse da su, ya ce wal fajri wa layalin ashar, da ijma'in kusan malaman tafsiri sun ce wannan kwanaki 10 ake ne. Ana buƙatan bawa ya jaddada tubansa ga Allah subhanahu wata'ala, yawaita istighfari, yawaita karatun alqur'ani da salati ga Annabi sallallahu alaihi wasallama da sada zumunta da sauran ayyuka na alkhairi, yayi azumi, ya yi ƙiyamun layl, ya muhimmanta addu'o'i da ya faɗa wa Allah bukatunsa da na al'ummarsa da na jama'a duka baki ɗaya da na al'umman Annabi sallama gaba ɗaya. Sa'an nan musamman azumin ranar Arafa yana gafarta zunubai na da suka gaba shekarar da ta gabata da kuma ragowar da wanda wato da na wannan shekarar da kuma shekara ta gaba kenan. Sa'an nan kuma idan yana da dama ya yi layya, sai na Rasulullah sallam ya ce ma Fatima, to ke Fatima, ushhidi udhiyataki, ki je wajen yanka abin ɗin dabban ki na layya. In kin je ki sani duk da aran an yanka dabban nan, ɗigon jini na farko da zai fara daga ƙasa daga dabban nan, to zai gafarta miki dukkanin zunuban ki gabaki ɗaya. Ɗigon jini kawai na farko da za a yanka na wannan dabba. Kaga layya ba karama abu ne. Sai wani sahabi, Abu Musa ne, Abu Sa'id ne al-Khudri, yana kusa, sai ya ce, ya Rasulullahi, wannan a alu Muhammadin ne kadai ko na musulmai ne duka? Ya ce na dukkanin musulmai ne wannan garabasa. So da haka layya muhimmin al'amari ne, a yi ƙoƙari wanda ke da dama ya yi, ya ci, ya bai da shi da iyalansa, in zai yiwu ya ba wa makwabta, in yana ma da ɗan ragowar da zai ije na baki ko na wani abin nan bayan kwana ɗaya ko abin nan, ya yi wannan. Mu sada zumunta, mu yafe wa juna, mu jaddada wato zumuntarmu da ta musulunci da ta ƙaraba da ta jini, mutum musulmi, mu kuma ɗauke gaba. Duk wanda muke da gaba ko wani abu da shi, to kwanukan da zo da za mu yanke wannan gaban, mu yanke wannan faɗan, mu kuma daidaita al'amuranmu, mu fuskanci Allah subhanahu wata'ala, kuma mu roƙi Allah don ƙarshen shekara ne cewa wannan zunuban namu duka gaba ɗaya da muka ɗauko na wannan shekara da na wanda suke kafin ita ma ya zama dalilin wannan ayyuka, Allah ya yafe mana, ya gafarta mana baki ɗaya.